Warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon, masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji, gani ga Mamman Bashir Ciyaman, wato Dan Liti, a wannan lokaci kamar yadda kuke jin mu da shi. Mamman Bashir, mun ji bayanan yanzu yanzu nan, labari da dumudumin sa, mun ji Ali Kanin Bello kamar yadda yake jawabi cewa bayan kisa da aka masa a jihar Kano, ya zo jihar Kano ya koma gida. Mun tuttube shi, mun ji cewa dalilin tafiyarsa jihar barinsa jihar Kano, amma mun ji yana cewa wai kiranyi aka yi masa har aka zo ya zo jihar Kano aka bige shi, kuma ya zo ma zai tafi, wai yana cewa da ciyaman wai ka bashi wai kuɗi amma kana yin dariya. Ciyaman, me zaka cewa al'umma?
To, na farko abin da zan ce, shi harkar dambe, ko wasu aka mai suna sai an masa mutuwa.
Gaskiya ne.
Kuma ni na ji abubuwan da wasu 'yan kallo kuma suna faɗa. Haka ni na san da cewa ba yau ba ne irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Kuma ba mai yi sai Ubangiji.
Gaskiya ne.
Ubangiji shi ke yin komai, shi ke ba da nasara kuma shi ke karɓa nasara. Kuma idan ya ce an kira shi, an yi masa kiranye ya zo. Da kuma kiranye aka yi masa ya zo ya ci motoci? Da kiranye aka yi masa ya zo ya samu kuɗi? Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kuma magana da yake faɗa, ya je lokacin da ake magana ya an tambaye shi, an ce masa in dan masa ba da sun tambaye, sun ce mai wannan abun Allah ne ya kawo shi, ya ce shi ba Allah ba ne ya kawo shi.
Wato kisan da aka yi masa kenan.
Ina zuwa, Ya ce ba Allah ba, ai Allah ba zai masa haka ba. To kaga wanda ya faɗi wannan magana, kaga tabbatar da cewa bai san abin da yake ba. Ba mamaki a lokacin nan zafin kisan ne da ya nan. Kuma duk wanda yake dambe a duniya, dole abin da kai sai an yi maka, dole sai ka biya bashi, sai dai na wani ya fi wani. In dai wasa ne na fili, ba ma shi ba shi kadai, kafin ya fara dambe, irin su mai caji, irin su mai kasa, su sangwam, su dan zuru, su sani gidan dan kande, waye bai faɗi ba?
Gaskiya ne.
Ai ba wanda bai faɗi ba. Kuma dole ne kai ka zauna ka ce a duniya ba za a yi maka ba sai ka wani, sai an maka, sai dai kai mutane.
Kowa ya faɗi.
Da farko Ali Kanin Bello ya yi wa shagon Aleka kisan a Kaduna yanda ka san zai mutu aka yi. A Ibadan da kafa ya ɗauke Bahagon Falgore, sai da aka yi kusan sallar isha bai farfado ba. To kisa kashe Ali Kanin Bello nawa yayi? Nawa yayi mutane? Kuma ne yanzu Allah na tuban tsaya a ce za a kira Ali Kanin Bello a yi masa kirara wai ya zo dan a buge shi, me riba ta? Amma ni abin da nake so, Ali Kanin Bello shi ya bi ni Sokoto, ya bani haƙuri, kowa ya gani a YouTube cewa yayin yi haƙuri. Wannan duk abin da yayi, ya ci amanar mu a wancan damban mota, kuma da kanshi ya zo ce yayi haƙuri, kansa kowa ya je ya ce yayi ayi haƙuri. Kuma ya kira ni a waya, shi da kansa ya kira ni a waya ya ce mun wane ina so ya zo jihar Kano. Ya ce in tura masa kuɗin mota, na tura masa ₦1,000 kuɗin mota, ₦10,000. Ya kama hanya ya taho jihar Kano. To kuma yanzu in rasa me zan an buge Ali Kanin Bello, me zan ci riba a wurina?
Gaskiya.
To amma abin da nake so, da yayi magana ya ce ba bashi kuɗi ba, ranar Lahadi da ya kansa, ranar na fito daga gidan dambe, ya ce mun zai tafi, zai je gida. Da ɗauko ₦10,000 na bashi, na ce gashi kawo mota. Me yake so na masa? Na farko damban nan daga Asabar sai Ladi, kuma ajin da aka yi ajo guda biyu aka yi. Okay, kenan maganar lissafin da muka yi na wancan kuɗin da aka yi na kaza kaza kaza, wato ba ni ƙungiyar jihar Kano a gaya masa, ƙungiyar jihar Kano ba ƙungiya wacce da zaka zo ka ce wai a ɗauki kuɗi a baka. Kuma tambaye shi garkuwar Cindo, ni na ɗauki kuɗi na ba garkuwar Cindo ba na ina Nijar, cuwa-cuwa ya ɗauki kuɗi ya bawa garkuwar Cindo akan zai zo jihar Kano. Suna ganin kamar mu abin da muke yi ai ba daidai muke ba, muna ba 'yan dan ba ma ba 'yan dan kuɗi. Ya ɗauki kuɗin sa ya bayar, garkuwar Cindo ya biya masa buƙata? Ya biya masa buƙata? Mu mun ga muku damban jihar Kano, damban ina zuwa damban jihar Kano, damban na reno na tare kuma arziki.
Wato
Shi ya san Ali Kanin Bello, ko da ke ai ba wannan mamaki ba ne, a gaba na ma ya riga ya faɗa, ya ce ni me na taɓa masa. A cikin mutane ma faɗa masa taɓa sa. To amma ya sani fa, Ali Kanin Bello ba shi da wani abin da za a ce wai ni na kira shi ko na mata ko na mata kulalle a buge shi. Ko irin kisa ne ban gani ba, tun ina ɗan ƙaramin yaro nake ganin kisa a Kisgadi. Tun ina ƙaramin yaro nake ganin kisa, to wani irin wani kisa ne ban gani ba? Da haka je ya riƙe jahilcinsa da yake ta tunanin wani ne ya masa wani abu. Kuma har abada in dai zaka yi zargi ka ce wane ya maka wani abu bai maka ba, wallahi Ubangiji subhanahu wataala yana kallo, sai ya yi wa mutumin nan sakayya. Kada ya kaman ko ka bar dambe, ka ji ka shuka alkhairi ya baka shuka shari. Kuma ni na bar kowa da Allah, duk wanda ya zarge ni akan na yi wa Ali Kanin Bello wani abu, ko kuma shi ya zarge ni akan na wani abu, Ubangiji subhanahu wataala ya mana hisabi ni da shi, kowane ne. Da haka kuma ba magana wannan ba mu yi jinga da shi zo zan ba kuɗi ba, ba mu yi wannan jinga da shi ba, balle ce man yi jinga da ke zo zan ba kuɗi. Shi yake neman ya goge laifinsa ya zo, kuma kaddara ta faɗa masa. Kuma dan da yake magana, yaran nan suka je Abuja sun tafi ajo ne na Alhaji Abubakar uban ƙungiya. Alhaji Abubakar ba bai gidansa ba ne, me yasa bai bi su ba, ya je wurin ajo? Ai ya san da ajo, sai da na gaya mana ce mai zaka je ajo, an kira ka ajo, shi ba zai je ba.
Sannan kuma dan mun suka dawo, yaran nan da suka dawo ranar Monday da aka je suka zo suna sama ranar Talata da suka kwaɓe, yana sama fa yana zaune, sai da ya ga sun kwaɓe ya zo kama damban. Bayan ya gwada usuru ya kama shi, yaron wace bai bako bulala, an haɗa shi damban ma da dogon inda ya ture ya ci shi da shi za a yi. Duk wani ya sa shi da a ce kumban nan ma a ce wani ce wane da wane ya zo sai zo su yi dambe, to ka gani wani sai ce a masa kuma ya tuna fa, ya tsaya ya tunani, in bai da hankali, in ma gigin kisa ne yake damunsa, kisan da aka masa, in ma bai da hankali ya tsaya ya tunani cewa nawa aka kira shi ya samu, nawa aka kira shi aka yi dambe, nawa aka kira shi ya nemi nasara. Ba inda ba mu kai shi ba. Duk ba masa wani abu sai yanzu in mun yi wa Alƙalin Bello wani abu, me ya zama akan me za mu masa wani abu? To ya sani mu ba jahilai ba ne, muna da hankali, muna tunanin mu. Duk mutumin da ya zalunci, wato me riba, me dubu, me riba ka ne ka samu kai Alƙalin Bello wani, me riba ka? Mu muna tabbatar da cewa kowaye ya zalunce mu ya ɗauki hakkin mu, wallahi tallahi sai Allah ya saka mana kowaye. Amma ba za mu cutar da kai ba. Kuma kowa ya sani a Najeriya ba ni da wai mugunta wayan ce zan wannan mutu akan mai, akan me. Duniya ce, wata rana fa sai mun bar wannan abu, ko muna so ko ba mu so sai mun bari.
Gaskiya ne.
Eh, lokaci kaɗan muke jira mu ma mu tafi su zo. To me amfani ka je ka ce wai Alƙalin za ka masa wani abu? Amma zargin sa da yake, ya je ta zargin sa, ya ta magana su da ija wanda suke zuga shi, ko da yake wanda yake wani abu na ɗinsa. Ni dai na bari ga Allah subhanahu wataala, idan na zalunci Alƙalin Bello, Allah ka mai sakayya. In kuma ya zalunce ni ya min kasafi, Ubangiji Allah subhanahu ka bi min haƙina tsakanin ni da Alƙalin Bello. Da haka ni ba na cewa komai. Kuma idan yana magana jinga, ni ba kira ya ce no zo in ba kaza ba, tunda kuma na sha bashi, ya zo in ɗauki 100,000 ma in bashi, ɗauki 50,000 bashi. Wani duk na yi masa, amma ba wani mamaki ba, tunda ni ma gaba na ya faɗa ya ce me ne masa. Na ba wani mamaki ba ne ba. Ni abin da na faɗa kenan. Da haka da abin da zai je ya faɗa da masoyansa, ina musu Allah kai mana sakayya tsakanina da shi.
Wato ciyaman dai kana ganin ko gigin kisan ne yanzu bai sake shi ba.
Not ni ba ko ba zan ce gigin kisa ko menene ba, wannan dai mutane su za su kansu joji. Joji ba abin da ya dame ni ne. Kuma ci gaba za mu dai. Dole ne lokaci na zuwa, na faɗa in dai sports ne. In ka bashi da kwana 10 zai baka da wata ɗaya. Idan ka bashi da kwana 30 zai baka da wata 3. Don haka kuma ka tabbatar da cewa ba ma kai da kake yin dambe ba, ko kuma wanda duk sport na duniya, wata rana yara na tasowa, wata rana sai ka tafi ka bar su, ka tafi ka bar waɗansu, su ma waɗanda sai su tafi sun bar waɗansu. Da haka ni ba da abin da zan ce, kawai ina wa duka masoya da suke kallon dambe a Najeriya, wannan mutumin da ya zo ya abin nan ɗinsa da ya maganganun sa, ni ba abin da ya dame ni. Ni dai in dai na zalunce shi, Allah ka bi masa hakinsa. In kuma ya yi mini kasafi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi min sakayya da gaggawa a cikin harkokinsa, shikenan.
Shikenan ciyawa. To ga dai mana tsakanin wato Peace da shi da Abba, gashi na a wannan Dogon Cisco. Dogon Cisco shine mai bakin wando daga ɓangaren kudu. Peace shine wato daga ɓangaren Jamus mai dogon wando. La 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 la, wallahi ya fara shan kafa. Kai wallahi yayi rawa. To wallahi ya ragargaza mu baki wallahi. A Dogon Cisco, Dogon Cisco ga nan don kai da umar ka waɗi ka huta, ana ta gargazan ma baki. Dis dai ya sha wahala wallahi, dan an nan da gargaje mal baki kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ka faɗi ka huta kawai, ka tsaya kana ta shan duka.